Baba Suda, Sarkin Labari.
Kongo bakon baya da tirjiya tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya, ko me ya janyo aka cimma matsayar da ake kai a yanzu? To wasu dai sun ce, wai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, sun gaji da gafara sa dai ba su ga ƙaho ba.
Ƙungiyar ƙodagon ba ma ganin wani amfaninta.
Shi kuwa wani matashi ya shiga hannu sakamakon mugun aiki.
Da daddare da akwai ɓarayi da suka fito sun kai su 50 ko sama da 50.
Za kuma mu ji abubuwan da suke faruwa a shafukan sada zumunta. Ku dai, ku dakace mu.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, amma kafin mu shiga ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce babu gudu ba ja da baya kan ƙudurinta na gudanar da zanga-zanga da yajin aikin gargaɗi a gobe Talata da jibi Laraba faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ranar jihar Kano, Comrade Kabir Inuwa ne bayyana hakan. Ita kuwa ƙungiyar kwadago ta TUC ta kira ga gwamnatin tarayya da ta aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar nan domin magance tsadar rayuwa da ake fuskanta. Shugaban ƙungiyar Festus Osifo ne ya bayyana hakan a Litinin ɗin Abuja yayin ganawa da manema labarai kafin fara zanga-zangar da ƙungiyar kwadago ta NLC za ta gudanar a faɗin ƙasar nan kan tsadar rayuwa. Yayin da rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ce za ta baiwa masu zanga-zanga faɗin ƙasar nan kariya, sai dai ta ce za ta ɗauki duk wasu matakan hana barkewar rikici. Rundunar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar kwana ɗaya kafin zanga-zangar tsadar rayuwar da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta yi kira faɗin ƙasar nan a fara a ranar Talatar nan. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
Zan da ƙoƙari baban Amna. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Juma'a wanda ya kalli batun yadda wani mutum ya katse sallarsa wai saboda ya ga takalmi mai tsada, ya sallame ya yi awon gaba da takalmin tun kafin liman ya sallame, daga bakin Maryam Shehu Dalhatu.
Tabbijan Baba Suda, sata a masallaci, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin. Sako daga Mu'azzam mai caji. Sakon Muhammad Ismail Inda baka cewa yake, haba bawan Allah, sata a masallaci, Allah ya yi mana halin matsin da muke ciki. Tab salon satar takalmi har da shigar kamala, Allah ya shirya. Sakon Biliya Gib da shekara. Sakon Abba Gemu yar gaya Abban Hanif ko cewa yake, Baba Suda, inda ranka ka sha kallo, mugun nufi a masallaci, Allah ya tona asirin ka barawan takalmi. Maryam Aliyu Abubakar ya kasai kwa cewa take, mu sai dai mu ce Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin. Haba malam, sata a masallaci, Allah ya shirya, daga Musa dan baiwa mai waƙa. Baba Suda, Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu don wannan ba talauci ba ne, rashin imani ne, daga Zainab Yusuf Lawan Dorayi. Sagir saka yar gwaika cewa yake, Baba Suda, subhanallah, sata a masallaci, Allah ya shirya kawai. Haba mai gida, satar takalmi a masallaci, to Allah ya shirye mu, amin, daga Liti mai shago Shinkafi kura. Saƙon Aliyu Muhammad Alim Fatima ko cewa yake, Baba Suda kenan, ai wallahi idan ma da talauci wasu mutanen namu akwai rashin haƙuri da kuma son zuciya. Allah dai ya kyauta ya kawo mana mafita, amin. A gaskiya wannan mutumi ka tafka babban kuskure, ka shigo cikin masallaci kai satar takalmi, to sai dai mu ce Allah ya shirye ka ka daina, daga Jabir AS Fulani Bunkure. Saƙon Awaisu Kura cewa yake, mu canza halinmu sai Allah ya canza mana. Za mu karkare da saƙon Safiyanu SP Umarawa da yake cewa Allah ya raba mu da sharrin zuciya, dama haka halin su yake, Allah ya rufa mana asiri.
An gaishe da takwara mai karatun ra'ayi. Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan yadda gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta ƙasa suka ce ba gudu ba ja da baya Kan batun zanga-zanga a gobe 27 ga watan nan na Fabrairun da muke ciki, da kuma jibi 28, da ma kuma tafiya yajin aiki. Duk da matakin da gwamnatin da suka yi zargin cewa gwamnati za ta ɗauka a kansu na kai musu sumame a yayin zanga-zangar. Baya ga yadda hukumar DSS su ma suka gargaɗe su kan yajin aikin. Haka dai aka yi ta jalla kujalla har aka kawo matsayar da ake kai a yanzu. To amma sai dai ko meye ra'ayoyin al'umma akan batun, wasu dai su sun goyi baya.
Ni ina cikin wanda zan ba su goyon baya 100% domin da shiga wata wahala gwara wata wahala. Gwara mu haƙura na kwana 2 mu fita yajin aiki duka ƙasa, ƙasa ta tsaya cak ne za a samu sauƙin rayuwa.
Kamar gaskiya na ba da goyon baya a ce wayannan mutane su tafi yajin aiki.
Menene dalilin ka na cewa ka ba su?
Suka tafi yajin aiki, kaga ko da gwamnati za su jiyo kansu su ji meye dalilin da yasa suka tafi yajin aiki ta duba su.
To Bahaushe dai ya ce daidan wani karkataccen wani.
A matsayin mu na talakawa, har in za a ce yau ƙungiyar ƙwadago za su tafi yajin aiki, to kaga talaka yana wani hali kenan. Saboda me? Har in za a ce yau da masu ɗamara ko in ce masu ba mu tsaro za su tafi duk gabaki ɗaya, har da gwamnatoci a ce za a tafi, to ina za mu je mu kai kuka kuma ba sa nan.
To ai yajin aikin ne shi ma yana kawo nashi matsala. Za a iya duban shi ta hanyoyi da dama. In dai zai samar da maslaha, ina ganin za a iya tafiya. Amma ta wani ɓangaren kuma za a ga mafi yawancin aka tafi yajin aikin, ai an dakatar da komai da komai. Hakan kuma na iya janyo matsala wadda kuma ta fi ta bayan.
To su kuwa wasu wani zato suka yi akan ƙungiyoyin na ƙwadago, wai saboda an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa.
To in sun fara ma yajin aikin, Allah na tuba, ai duk ƙarya ce. Alaje ku tsoma ce kawai irin ta ƙungiyar ƙwadago, ba haka ba ne ba? To nawa suna tafiya yajin aikin? Sun yabi me ake cewa in ma sun tafi dan karan kankin kansu ne, ba wai talaka ne a gaban su ba, duk ƙarya ce ta Allah.
Gaskiya ni ra'ayina akan wannan ƙungiyar ƙodagon ba ma ganin wani amfaninta. Dalilin ku koda an ce za a tafi ɗin ma mu talakawa ba mu amfana da komai. Saboda za ka ga majority za su ce za su tafi kawai su isu dai suke gyara kansu. Saboda za ga talaka bai fiye amfanin wani komai akan wani ƙungiyar ƙwadago ba, za ka ga ba sa wani abun da kawai aljihunsu zai je su suke yi.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kuwa da muka tuntuɓe shi kan yin zanga-zangar da rashin yinta, kowanne ne ya fi alfanu ga al'umma, cewa ya yi.
A halin da ake ciki yanzu, talaka ya fito ya nuna wa gwamnati irin damuwar da yake shine ya fi alkhairi, ya nuna mata irin damuwar da yake ciki, domin idan ka duba za ga tun daga lokutan baya har izuwa wannan lokacin da ake ciki abubuwan ƙara ci gaba suke, ba wai ba a sassauci ake samu ba, kullum ƙara shiga cikin damuwa da tsanani ake yi. Kuma ana da yaƙinin cewa gwamnati tana da abin da za ta iya yi don a samu wani sassauci. Kusan zaka ce mafi yawan halin da talakan ƙasar ne yake ciki da gudunmawar gwamnati ne yake samun kansa a cikin wannan halin. To kaga ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa, ya nuna damuwarsa, gwamnati ta gani ta san cewa eh yana cikin damuwa da rashin jin daɗi. Wannan ni a nawa ra'ayin wannan shine abin da zai fi alfanu ga shi kansa talakan Najeriya. Ita kuma gwamnati sai ta tsaya ta kalli duka abubuwan da talakawan suka faɗa, kamar wannan somin taɓi ne wanda talaka ya fara nuna mata irin halin da yake ciki. Idan ta gyara kaga sai a zauna lafiya, idan kuma bata gyara ba ta yi sakaci da irin wannan, to magana ta gaskiya abin ya fara kai talaka bango, ko a ce ya fara kai talaka ƙarshe, komai zai iya faruwa.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masanin tattalin arziki ne kuma malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Ya bayyana mana matsayin yajin aikin ta mahangar tattalin arzikin ƙasa.
To ita zanga-zanga akan yi ta ne a lokacin da ta zama dole, an ga cewa babu wata mafita, an yi kira, an yi dukkan mai yiwuwa, gwamnati ko kamfaninnika da suka ɗauki ma'aikata aiki sun yi biris da buƙatun ma'aikata, wannan take sa yi zanga-zanga. Duk inda aka ci gaba abin da ake, idan farashi ya ɗaga a ƙasa, to akan ɗaga albashi ne ya tafi daidai da wannan farashin. Alal aƙalli ya zama na ma'aikaci zai iya ci gaba da siyan kayayyakin abinci da na rayuwa da kuma buƙatun da ya saba yi, aƙalla zai iya ci gaba da su. Shine ma'anar ƙara albashin ya yi daidai da hauhawar farashi da ake fuskanta. Ya zama na kullum abin da ka saba siya, ka saba ci, sutura da ka saba sawa, za ka iya ci gaba da su. Tunda me darajar albashin da za a ƙara ma ana so a kwatanta shi ne daidai da darajar albashinka na baya, duba da yadda farashi ya canza.
To amma a Najeriya sai farashi ya canja tsawon shekara 5 ko 10 ma, amma albashin ma'aikata yana nan a inda yake, bai canza ba. Wannan yake sa al'umma cikin wahala cikin wannan mummunan yanayi da muka tsinci kanmu, yake janyo ƙarancin cinikayya a kasuwanninmu. Saboda me? Albashinka da zaka je ka siya kaya da shi, yanzu ba za ka iya siyan kaso 1 cikin 3 na wannan kayayyakin ba. Saboda haka su kansu 'yan kasuwa suna fama da rashin ciniki. Yanzu gashi rashin cinikin nan ma har ya bar 'yan kasuwa, har ya je ga masana'antu. To babban abin da yake hana cinikin nan shine farashi ya daga, amma albashi da samun al'umma yana nan a matakin da yake. Da albashi yana ɗagawa tafiya daidai da farashin, da ba mu rinka samun ƙarancin ciniki a kasuwanni ba, da kuma ba a samu ƙarancin ciniki a wajen masana'antu ba. To amma wannan rashin ƙara albashin yana haifar mana da kusan matsalar da ta ɗara wadda muke a ciki. Saboda haka, tare da cewa zanga-zanga ko rashin zuwa aiki na rana ɗaya ko biyu sanda ake zanga-zangar zai tauye hada-hada tattalin arziki ta wannan takaitaccen lokaci, to idan kuma aka samu abin da ake nema a zanga-zangar, ita kuma za ta taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin waje watakila tsawon shekaru, maimakon a ce a zauna a bar harkar yadda take kuma komai yana taɓarɓarewa, yau ta fi jiya, gobe ta fi yau. To gara a kashe rana ɗaya ko biyu ko sati ɗaya ko ma wata ne, ya zama na an yi wa tufkar hanci, sannan kuma an samu mafita ga al'umma da kuma tattalin arzikin ƙasa.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995. Muna jira. Amma kafin nan za mu je ga shafinmu na Facebook don jin ko me kuka ce. Ga dai jakada Abba Ibrahim Lafazi.
To mu fara da saƙon Maryam M. Kamis wanda take cewa wannan zanga-zangar sai dai mu ce Allah ya kama na ɗauki. Kabiru Yalo Garko Minjibir ya ce salam Baba Suda, tabbas za a yi zanga-zanga kuma talakawa za mu yi nasara da ikon Allah, Allah ya kama na sauƙi. Akili Isa ya ce gaskiya za mu yi zanga-zanga domin a gaya wa gwamnatin Bola Tinubu ana cikin wani hali. Aminu Ubalaga ya ce Baba Suda, gaskiya ba na goyon bayan zanga-zangar da ƙungiyar kwadago za ta yi, domin haka ba zai amfanarwa da talaka komai ba, sai dai ya ƙara jefa shi cikin wani hali. Wannan ra'ayin Aminu Ubalagaya ne. Shi ko Sunusi Sani Dale ya ce addu'a dai da gyaran halayenmu da kuma komawa ga Allah, Allah ya maganta mana dukkan abin da yake damunmu. Sadiq Sanka ya ce addu'a sai Allah ya kama mana ɗauki. Amin. Khalifa Yalo Kure ce Ali ne ya ga Ali da gwamnatin da 'yan kwadagon dukka bakinsu ɗaya. Shi ko Muhammadu Ajiye Angon Hajiya Hassanai na ɗan dogare ya ce to sai dai mu yi addu'a saboda talaka yana cikin wani hali fa. Ammar Abdullahi Ammar ya ce Baba Suda, ko a yi zanga-zanga ko ka a yi, babu abin da zai canja a Najeriya. Allah ya kama na ɗauki. To mu karkare da saƙon Abdullahi Adamu Idris ya ce ai lamarin Najeriya sai dai mu ce Allah ya kama na sauƙi wannan rayuwa. Wa'annan kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka turo mana kenan a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano. Alin gare ki.
Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Kamfanin Rajisco wanda suka shahara wajen sayar da gidaje, filaye da kuma gonaki da dukkanin kasuwancin ƙasa. Kamar yadda suka saba samar muku da filaye a gurare masu daraja. A yanzu ma sun ƙara fitar da filaye a gefen Dryport ta unguwar Zawa ciki gida 1000. Tabbas mallakar fili a wannan waje shi ake kira da riba ga masai, domin guri ne wanda yake da tsayayyar wutar lantarki. Tashar jirgin ƙasar nan wanda zai shiga har ƙasar Nijar da kuma wata tashar ta jirgin ƙasa mai gudun fanfalaki, manyan hanyoyi, kasuwanni, ruwan sha da sauran ababen more rayuwa da kuma wadataccen tsaro duka a wannan guri. Babban abin sha'awar shine yadda aka tsara filayen a tsarin ci gaba da ake kai a yanzu. Gashi kuma babu takura, domin kuwa kamfanin Rajisco bai zuga waɗannan filaye kuɗaɗe na tashin hankali ba. Maza hanzarta ka mallaki fili a wannan waje da ke gefen Dryport ta unguwar Zuwa ciki gida 1000. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar kamfanin Rajisco wanda su ne suka fitar da waɗannan filaye a kan lamba 09025378909 ko 08085277109. Rajisco Global, faɗa da cikawa sai kun zo.
Jammaji, jammaji, jam, Jammaja Academy.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar ɗalibai a babban reshen mu da ke ƙofar Kabuga. Akwai ajujuwan da ake yin karatu daga Litinin zuwa Alhamis da safe, wato sau 4 a sati kenan. Sannan akwai ajujuwan Asabar da Lahadi. Za a yi wa mutum 'yan tambayoyi kafin sanin ajin da ya dace da shi. Za a same mu kullum a ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Roundabout a Kano. Muna buɗewa daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Har ila yau muna ɗaukar ɗalibai a rassan mu da ke unguwar Dakata da kuma unguwar Tarauni duk a birnin Kano. Domin neman ƙarin bayani a kira mu akan lambar waya kamar haka: 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa, shugaban makarantun Jammaje na ƙasa baki ɗaya.
Yau zan yi batuna ne fa akan makarantar Makaranta mai himma da nagarta kun san.
Jammaja Academy.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma wasu ɓata gari ne aka yi zargin sun shiga unguwar Dambazau da ke yankin Kwanar Dala, inda Nura Sadiq na ofishin Alheri Initiative for Peace ya bayyana mana yadda ɓata garin suka yi wa unguwar ƙawanya da zummar gudanar da sace-sace a cikin gidaje da shaguna.
Da daddare da akwai barayi da suka fito sun kai su 50 ko sama da 50, sun kakkasu gida uku, wanda ɗaya daga ciki da Allah ya ba da sa'a aka kama, wanda ake ce masa Tazan, shi ya bayanin cewa kasuwa uku suka yi, wani kasan sun tafi ɗiban babura, wani kasan kuma su je gida su karɓi irin sarƙoƙi na mata, wani kuma su fasa shaguna. To a da daddaren jiya sun shiga wajen waɗannan yara wanda ake kira Mamuda da Tijjani, suka je gidan shagon sa suka fasa shagon, karya ma ƙofar suka yi, ta ƙarfe ce amma da ƙarfi sai da suka karya ta, suka shiga suka tsara shi, suka ƙwace mai kuɗi da wayarsa. Dan uwansa ya kawo masa ɗauki saboda ya san su, sai suka sare shi suka dinga cewa ma a kashe shi. Cewa yake da wannan ai dama dan kar ka gane mu muka nemi mu kashe ka. Dan haka muna kira da mahukunta lalle lalle a ɗau mataki na gaske akan waɗannan 'yan ta'adda.
Duk dai kan batun mun ji ta bakin wani mai shago da suka balle masa da ma yadda suka sassari yayansa.
Kamar misalin ƙarfe 3:15 zuwa ƙarfe 3:30 suka shigo. Ina kwance suka fasa ƙyaurena suka shigo, suka ce na ba su duk abin da nake da shi, na ɗauka na ba su. To Allah da ya taƙaita ni ba su yi min rauni ba. To bayan sun fita, shi kuma ɗan uwana ya fito, da ya bi su shine suka zagaye shi, suka yi mai rauni, suka sassara shi. Sun karɓo mun waya da kuɗi 30,000 aka suka yi mai mugun sara a kansa. Gaskiya ya kamata a ce hukuma ta ɗau matakin gaggawa.
Ko yaya al'umma ya kamata su yi idan suka ji ɓullar ɓata gari a yankunansu? Ga dai masanin tsaro Detective Awwal Baladir Min Iya.
Idan har da daddare ne, to yana da kyau kafin ka fito ka ɗauki minti 3, don wannan minti ukun ita za ta iya baka dama ka gane cewa to da wani irin mutane ne ko kuma ta ina suka biyo, sannan yaya za ka yi ka fito ɗin. To idan har za ka fito ɗin kuma da daddare ne, bai kamata ka fito da jallabiya ba, saboda idan ta kama gudu za ta iya harɗe ka. Bai kamata ka fito da babban riga ba, saboda idan ta kama gudu ba za ta baka dama ka cimma abin da kake so ba. Idan kuma har lokacin ya wuce misalin ƙarfe 12 na dare, to ba a fitowa sai bayan minti 30. Amma in yayi ƙasa da 12 na dare, to za ka iya fitowa sama da minti 3, don ka tabbatar ya baka tunanin cewa ta ina za ka fara kuma ta menene zai iya je ya dawo. Idan kuma har ya kasance da sassafe ne, shi ma ba a iya fitowa sai bayan minti 3. Idan kuma da sassafe ne, to yana ɗaukar minti 15 kafin ka fito. Amma idan kuma da rana ne, ƙirƙiri ido na ganin ido, to kana iya fitowa ƙasa da minti 3, kuma kana iya fitowa ƙasa da minti 5. Kuma wannan yana iya baka dama kana iya fitowa koma da babbar riga ne ko da doguwar riga, saboda idan da rana ne za ka yi amfani da ihu da abubuwa don mutane zo su taimaka, saboda yawancin mutane suna fitowa. Amma idan ya kasance a unguwa ne, irin kwatas ne wajen da babu kowa, to kai amfani da damar ka ta cikin dare ko kuma na sassafe, kada ka yi amfani da ranar nan da take fitowa. Amma idan a cikin gari ne, idan mutane da abubuwa, to kana iya fitowa don kowa ya san ka, za a iya gane ka a tantance ka, ba lallai irin wannan ta faru a kanka ba.
To mu dai a nan sai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sai kuma mu je ga Husna Suleiman Ɗanladi don jin ko me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai labarin da hedikwatar tsaro ta Najeriya ta yi fatali da zargin da ake yayaɗawa ta intanet kan cewar da yiwuwar sojojin ƙasar nan za su iya juyin mulki domin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Wannan labarin dai ya matuƙar ya mutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa dama mutane suke abinsu dai ai gara mulkin demokuraɗiyya. Ra'ayin wasu ko cewa suke mu duk wanda zai zama mana mafi alkhairi so muke, in ma sojojin ne in ma mulkin demokuraɗiyyar ne. Yayin da wasu ke cewa Allah ka zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Labarin mai biya masa baya shine labarin da babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarni a kamo fitaccen mawaƙin nan Ado Isa Gwanja, inda kuma kotun ta haramta masa yin waƙa har sai an kammala bincike a kansa. Wannan labarin dai shi ma ya matsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'ummar dama ke bayyana ra'ayinsu akai suna cewa tofa Ado Isa Gwanja mai aikata haka. Su kuwa wasu cewa suke tofa 'yan mata mawaƙin ku ya shiga hannun hukuma, mu kuwa ido ne namu. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Abba Ibrahim Lafazi ya tace kuma ya sada da ku. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Ni kuma da na shirya shirin na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.